Suwaye kuma suka zo suka raba? Ai garin rabawa ne aka ƙirƙiri wahabiyanci, dan a raba aka ƙirƙiri wahabiyanci. Kuma waɗanda suka ƙirƙiri wahabiyanci, gwamnatin Ingila, Britain, su suka ƙirƙiri wahabiyanci. An yi amfani da Lawrence of Arabia wajen yin haka. Ku ji karanto tarihi ku ce mana ba haka bai. Malamin al'imamu Malik, Ja'faru Sadiq, ina jin akwai wannan sunar ko? Yana cikin me? Limami ne daga cikin limaman Shi'a. Kuma malamin wa na ce maka? Malamin al'imamu Malik. Shi ne ya karantar da al'imamu Malik abin
Da hankalin kun ji shehu.
Wani takaitaccen bidiyo ne wanda yake yawo, wanda a cikinsa aka ji digital Imam Malam Nur Khalid na ikirarin cewa turawa mulkin mallaka Birtaniya su ne suka ƙirƙiri wahabiyanci. Menene hakikanin wannan magana? Sai magana ta biyu shine cewa Jafaru Sadiq imami ne na Shi'a kuma malamin Imam Malik ne. Yana faɗin wannan magana da dukkan gadara kamar ya kawo wani bakon ilimi ko ta magana da mutane ba su santa ba. Wanda wannan wani nau'i ne na jawo hankalin Shi'a ya nuna musu shi mai adalci ne.
Sannan bil jumla, manufar Malam Nura Khalid, falsafar da ke cikin kawo wannan magana ta cewa Ja'far Sadiq malamin Imam Malik ne, a ƙarƙashin, ko in ce bayan ya shimfiɗa da cewa tura mulkin mallaka ne su kawo wahabiyanci, a dunkule dai Nura Khalid na so ya ce Shi'a ta fi sunna asali, domin kuwa gashi har ma tushen Shi'a shi ya karantar da Imam Malik, imami na Ahlus Sunna. To amma ita sunna ɗin an same ta ne daga ɓangaren wato turawan mulkin mallaka. Wannan shine abin da maganarsa take lazimta, ko da ya kira sunna da suna wahabiyanci, domin gaba ɗaya aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a ita ce a ƙarƙashin wato aqidar al-Imam Ahmad da al-Imam Abu Hanifa da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Duk wanda yake da ja ya ɗauko ya karanta, sannan ya duba ayyukan su ya gani shin ayyuka ne da suka sabawa kitabu sunna. Dan haka akwai wani mugun nufi game da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin maganganun Digital Imam a cikin wannan batu. Wani abin dariya a nan shine inda zaka tutse Malam Nura Khalid ka ce lissafo masu waye ɗaliban Ja'far Sadiq 'yan Madina, ba zai iya kawo maka ba. To amma dai ko saurari ƙarashin jawabin da na yi a cikin wannan bidiyon.
Magana ta gaskiya, Ahlus Sunna ba sa inkarin kasancewar Jafaru Sadiq malamin Imam Malik ne. Sai dai Imam Malik ya wallafa littafi. Ina littafin da Jafaru Sadiq ya wallafa? Mu sani cewa Imam Malik ya rayu a lokacin talifi, bal ma ana cewa littafin sa Muwatta shine farkon abin da aka ainihin wallafa. Shine fara talifi, ya tattaro hadisai, kuma ya karɓo wasu hadisai daga wajen Ja'far Sadiq. Bannan da Malam Nur Khalid bai sani ba shine 'yan Shi'a suna alakanta kansu da Ja'far Sadiq, amma kuma ba daga wajen ɗalibansa na gaskiya suka karɓo hadisai ba. Ja'far Sadiq ɗan Madina ne, an haife shi a Madina, ya girma a Madina, ya yi karatu a Madina, ya yi aure a Madina, ya mutu a Madina. Abu ne sananne, duk mutum idan ya rayu a guri a nan ya kafi makaranta, to ɗalibansa na farko 'yan garinsu ne. Ko da an samu baƙi, to 'yan garinsu su ne. In ya bar garinsu ya je wani gari ya rayu a can, to ɗaliban can su za a fi sa ran za su zama ɗalibansa. To abin da aka samu, Imam Malik ɗan Madina ne, Ja'far Sadiq ɗan Madina ne, an samu Malik a cikin ɗalibai na wato Ja'far Sadiq. Abin takaici, su kuma 'yan Shi'a waɗanda suke jingina masa irin su wato Muhammad bin Darir al-Ahwal, irin su Zuraratu ibn Ayun da sauransu, duka waɗannan mutane da ba 'yan Madina ba, duka 'yan Kufa ne. To ta aka yi malami ya rayu a Madina, ya yi aure a Madina, ya ba da ilimi a Madina, ya yi karatu a Madina, ya ilmantar a Madina, ya mutu a Madina, a ce Shi'a suna karɓo hadisai ba daga wajen ɗalibansa na Madina ba? Sai suka ƙirƙiro wasu mutane a Kufa waɗanda babu tarihi da tabbatacce da cewa sun zo Madina sun yi karatu a wajensa. Zuraratu ibn A'yan, mafi girman wanda yake ruwa daga Ja'far Sadiq, dan Kufa ne, kuma babu tabbacin ya zo Madina ya yi karatu. Sai suka ce ai a lokacin fitinar an samu wato shi wato Ja'far Sadiq Abu Abdullah ya je Kufa, amma abinda bincike nuna cewa da ya je yan kwanaki ne, wala Allah ma sati 2 ne ko sati 3 aka ce yayi ya dawo. Duk a cikin waɗannan satuttukan ya gina hadisan Shi'a, waɗanda waɗannan hadisan Shi'a din zan iya cewa kaso 90 cikin 100 na hadisan da ke cikin littafan suna jingina Ja'far Sadiq ne. Kuma waɗannan hadisai da suke jingina masa, kaso 80 cikin 100 daga waɗannan mutanen da na ambata maka ne, su Zuraratu ibn A'yun, maganganu akan su a rududin ne Shi'a a shekarun baya. A taƙaice ma Nura Khalid ya magana akan abin da bai sani ba. Da haka Ja'far Sadiq, in mun duba ta fuskar ilimi, malami ne na Imam Malik. Duk ruwa da ka samu daga Imam Malik da sauransu daga Ja'far Sadiq ruwa ya ce ingantacciya. Amma ruwa da kake gani a cikin littafin Shi'a, ɗalibai ne yan jabu aka jingina Ja'far Sadiq. Kaga ya fi kyautu a ce imamin Ahlus sunna ne sama da a ce imami ne na Shi'a. Na ƙarin haske ne akan wannan, saboda na ga masu raddi ba akan wannan suke magana ba, saboda ba shine gabar da shi Malam Nura Khalid ya so ya bassa shubha ba, sama da gabar farko cewa tura mulki mallaka su suka gina wahabiyanci dan a raba kan musulmai, bayan wanda ake cewa gina wahabiyancin kuma Muhammad ibn Abdul da ake jingina ma ahlus sunna da shi ya rasu sama da shekaru 100 gabanin haka.
Yace bari mu ƙarasa jin shi akan wancan magana tashi.
Waye kuma suka zo suka
Batun daular sufaye ɗin nan tare ya faɗa da bakinsa.
Rabawa ne aka ƙirƙiri wahabiyanci, dan araba aka ƙirƙiri wahabiyanci.
Bari ya kai har ƙarshe.
Kuma waɗanda suka ƙirƙiri wahabiyanci, gwamnatin Ingila, Britain, su suka ƙirƙiri wahabiyanci. An yi amfani da Lawrence of Arabia wajen yin haka.
Haba
Ku je ku karanto tarihi ku ce mana ba haka ba.
Haba Malam Nura, an samu matsala. Haba Nura.
Malamin al-Imamu Malik, Ja'faru Sadiq, ina jin akwai wannan sunar ko yana cikin me?
Haba. Haba.
Limami ne daga cikin limaman Shi'a. Kuma malamin wa na ce maka? Malamin al-Imamu Malik. Shine ya karantar da al-Imamu Malik abin da ya shafi akhlaq, halayen ƙwarai, abin da al-Imamu Malik ya je ya koya a wajensa kenan. Ina fata kuna fahimta.
Ba wani malamin suna da ke suka Ahlul Bait. Wallahi ba wannan malamin. Ba wani malamin sunna ƙwaya ɗaya a duniya tun daga farko har ƙarshe wanda zai soki abin Ja'far Sadiq ko daga cikin Ahlul Bait suka tabbata cewa Ahlul Bait ne. Wallahi babu shi. Kawai dai matsala ce aka samu. Wallahi wai dai a samu dai a ɓata, fagen ɓatawa ne dai ɓata.
To yanzu ma al-Imamu Malik ban sani ba me kuka ɗauke shi, dan Shi'a ne ko kaza? Akwai yan kashe-kashe sun karkasa ku, amma ba sa gaya maka hakikanin gaskiya me ma ya kawo kashe-kashen.
Shi abin da yake so musulmi gaba ɗaya su zama cikin abin ga guda ɗaya, zama cikin tafiya ɗaya, zama kansu a ɗaya yake gaba ɗaya. Musulmi su zama gaba ɗaya kansu a ɗaya yake. Saboda haka bai kamata a zo a ce an kakkasu. An gane ko? Yawwa, kun gane ko? Kun ganin kalimatu haƙƙin ne, amma yuradu biha al-batilu.
Da ai musulmai al'umma ce ɗaya, aka zo aka karkasu har aka zama biyu, Shi'a da sunna. To sunna ɗin suka
To wa yasa suka kakkasu biyu din? Saboda wasu suka kakkasu, eh, izala suka kakkaza su, eh, to.
Karkasu, aka samu mu'tazilawa, aka samu sufaye waɗanda ba mu'tazilawa ba, har aka samu 'yan ɗariƙa kaza da kaza da kaza.
To aikin wahabiyawa ne ko? Koko duk ga ƙarshen da yake faɗa yanzu, ai duk kafin yin izala ne, kafin ma Muhammad Abdul Wahhabi ne. Ai duk daga abin da yake faɗa kafin Muhammad Abdul Wahhabi ne. To waye su ba su yi laifi ba? Sai su Muhammad Abdul Wahhabi suka yi jihadi.
Kaza cikin sufaye. To me ya kawo wannan kashe-kashen? Kuma cikin su wane ne ya fi wa musulunci hidima?
Me ya kawo nan kashe-kashen? Magana Annabi Muhammad ita ta kawo nan kashe-kashen ko? Ba shi wani amsa ba? Annabi ne Muhammad ya faɗa. Magana manzo tana faɗuwa. Yace al'umma nan tashi musulmai za su kashe kashi nawa jama'a? 70 da nawa? 73. To ban lura kaji ka mance karatu ne. Shin wani mallam lura ko bai karatun gaba ne? Ko tsammanin aka yi akwai karatun gaba shi? Ko dai malam Nura wai shin ba karatun gare? Ka san fa da yawa fa ana ganin fa akwai karatu amma ba fa karatu. Yanzu ga magana mai kawo ta ga mutumin da ya karanci sunna tsawon shekaru, har ya zama shugaba babban malami a cikin ahlus sunna, a ce da yana wagga magana, wai me ya kawo rabe-rabe? Ga aya Wala yazaluna mukhtalifina. Ga hadisi annabi da ya kawo magana batun rabe-rabe na mi ya ce alaikum fasayar ikhtilafan kathiran alaikum bi sunnati wa sunnati bi al-khulafa'i ar-rashid mahdiyyin addu alaiha bin nawajid. Yanzu mutumin da zai zo ya ce wai me yasa aka samu rabe-rabe, dan Allah mutumin nan ko yayi karatu sunna ko ya mance dai ne gaba duk abin da ya karanta ya mance shi, ko dai da ba a yi karatun mushin, ko dai kawai dai duk har yanzu fushin ne na Barhan, malam da Burhan, da Burhan, da Burhan, Burhan yake ko Burhan, na haɗu da shi a wajen taron nan, na je na same shi muka gaisa, bai sani ba. Na ce Allah gata mana kai ne a Burhan? Ya ce eh. Na ce to ka kashe Nura Khalid, ka kashe mun Nura Khalid, don haka don Allah ka bari ka raya da shi, don Allah Dr. Burhan ka dawo ka ba da haƙuri, ba Allah ne ko masu kan sunna. Yanzu ka kalli maganar da yake fa can da fa mutum ne wanda iya tashi magana wa Qur'ani hadisi, masanin hadisi ba ne mutumin nan wallahi jama'a. Amma ka kalli yanzu magana da yake fa babu aya babu hadisi ba, kawai maganganu ɗaya yake yi ne ya samu ya ɓata sunna Annabi Muhammadu, ya ɓata ahlus sunna. Ba lalura bi za ka samu.
Bima ka je ka tambayi malami ya tsaya tsakaninsa da Allah ya gaya maka. Da duniyar musulmai ta warwatsu har zuwa lokacin da Mughal, ko ana ce musu Tatar, kuma cikin su wane ne ya fi lawa ba?
Ku tsaya ku ji yaban 'yan ɗariƙo.
Har aka samu 'yan ɗariƙa kaza da kaza da cikin sufaye.
Ku tsaya ku ji yaban 'yan ɗariƙo. Ku tsaya ku ji yaban 'yan ɗariƙo.
Me ya kawo wannan kashe-kashen?
Ku tsaya ku ji.
Kuma cikin su wane ne ya fi wa musulunci hidima? Ka je ka tambayi malami ya tsaya tsakaninsa da Allah ya gaya maka. Da duniyar musulmai ta warwatsu har zuwa lokacin da Mughal, ko ana ce musu Tatar, suka zo suka yi da jini a Bagadada. Aka ce an kashe sama da mutum abin nan dubu ko miliyan guda a lokaci ɗaya. Na? A Bagadad, banda na Sham. An tafi za a yi irin shi a Egypt, aka karya Mughal. To su waye suka karya Mughal? Suka zo suka haɗa duniyar musulmi ta zama duniya ɗaya, kuma su waye suka kasa suka sake dara ta? Ka je ka tambayi malamai. Wayanda suka haɗa duniyar musulmi sai da aka shekara 800 ana abin nan, ana da halifa guda ɗaya da yake faɗa tun daga Istanbul har Makka har Madina har Egypt har Tunisia har Algeria har Morocco har ina ne, duka shi kaɗai yake faɗa shi aji, shi yake naɗa gwamnoni har a Makka. Suwaye suka yi wannan haɗawar? Sufaye ne suka yi, kar ma ka sha wahala. Sufaye ne suka yi. Ina fata ana fahimta. Suwaye kuma suka zo suka raba? Ai garin rabawa ne aka kirkiri wahabiyanci, dan araba aka kirkiri wahabiyanci. Kuma waɗanda suka kirkiri wahabiyanci gwamnatin Ingila, Britain, su suka kirkiri wahabiyanci. An yi amfani da Lawrence of Arabia wajen yin haka. Ku je ku karanto tarihi ku ce mana ba haka bai. Na? Ban ji ba. To gashi shikenan an hutar da ni, ashe Salmanu ma ya faɗa. Kai kuma nan ka zama kawai wai kai kana so kowa ya yi shiru a ci gaba da zaluntan bayin Allah. Mutum yana sallah ya shi ne ma ya zauna ya yi addu'ar auren gyatumarka, ka ce masa arne, ka ce masa kafiri, kuma shi kenan sai a yi shiru. Ka ce ɗan bid'a, ka ce munafiki, haka kawai addinin naka ne? Addinin nan ba naka ba ne. Ka yi iyayenka. Ku duba irin bala'in fa da aka jawo a Kano.
Duba irin bala'in da ake ciki yanzu a Kano. Yi ba bala'i ba ne? Maimakon a zauna a karantar da al'umma, an zo an kawo rigingimu da za su zo su daɗa raba kan al'umma, a rasa yadda za a yi. To shi.
Malam Nura Khalid kenan. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani, kada ya karkatar da mu.